Shi ya zuwa yanzu dai za a iya cewa yau ce ranar da aka ware domin dai cike wato gurbin zaɓuɓɓukan da suka samu nakasu a Najeriya. Kuma ya zuwa yanzu tuni an fara gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka, ciki kuwa da jihar Adamawa, inda ake gudanar da zaɓen Aishatu Binani, wato ɗan kwali inda ke karawa da hula, da kuma gwamna Fintiri na jam'iyyar PDP kuma gwamna mai ci. Wanda kuma wani sabon abin mamaki ne a Najeriya da ba a saba gani ba, yadda mace ke ƙalubalantar gwamna mai ci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun zafafan shirye-shiryen mu, sannan ku danna like akan bidiyon. A yau ake gudanar da zaɓen cike gurbi wanda aka dakatar da shi a wancan lokaci tsakanin Aisha Binani da kuma wato Fintiri, wato gwamnan jihar Adamawa mai ci na jam'iyyar PDP. Sai dai kuma wani abun mamaki da ake gani shine yadda Aisha Binani ke ci gaba da samun tagomashi, kuma take ba da mamaki matsayinta na mace, wanda kuma sabon al'amari ne a Najeriya ganin mace na takarar gwamna. Wannan dalilin ya sa mutane da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan zaɓe, inda ake ganin wato Aisha Binanin wataƙila ta iya kayar da Fintirin. Sai dai kuma Fintirin tun a wancan lokacin ya ba Aisha Binanin tazarar ƙuri'u sama da 20,000, wanda kuma mutane ke ganin cewa fa sai dai ta yi da gaske ta kai bantanta, inda kuma wasu ke ganin cewa komai na iya yiwuwa a iya kayar da wato Fintirin. Ya zuwa yanzu dai mutane da dama sun sa wa zaɓen ido, ciki kuwa da mutanen da ke wajen ƙasar nan, observers na wasu ƙasashe, duba da yadda zaɓen ya ɗauki hankali ƙwarai da gaske. Tun dai wancan lokaci dalilin soke zaɓen ko kuma mai da shi inconclusive shine wato wasu mazaɓu da aka samu an yi overvoting, wanda kuma ake ganin hakan ya saɓa wa dokar ta zaɓe. Wannan shine dalilin da yasa aka ɗage wannan zaɓe sai zuwa yau ranar 15 ga wannan wata. Kuma tuni an fara jefa ƙuri'a, har ma wasu rumfunan daga cikin rumfuna 13 da za a sake zaɓe a jihar ta Adamawa tuni ma an gama wato jefa ƙuri'ar. Ana da sa ran nan da wasu 'yan lokuta za a tabbatar da wanda ya ci zaɓe da zarar an kammala jefa ƙuri'a, sannan a yi counting a haɗa da wancan tsohon lissafi da aka jefa ƙuri'a. Za ku iya tafka muhawara ku faɗa mana fatan da kuke yi game da wannan zaɓe, a zaɓi Aisha Binanin ko kuma zai zama matsala kamar yadda wasu ke hasashen bai kamata mace ta yi jagoranci ba. A nan za mu dakata.